What's up, curious guys? Bari mu yi magana akan farkon wayan Apple da zai zo folding. Ma'ana dai iPhone sun shirya fara yin wayan da zai lankwashe. Finally, finally. According to rumors, za su kira wancan wayan waya da suna iPhone Ultra. Sannan kuma zai kasance yana da girman screen na 7.8 inches idan aka buɗe shi kenan. Sannan kuma suna ikirarin cewa zai zama shine first foldable phone, ma'ana zai zama shine farkon wayan da ake lankwasa shi a buɗe a rufe, wanda kuma ba zai nuna cewa ga inda wurin yake lankwashewa a jikin screen, ma'ana zai zama zero crease ne, zai zama babu crease. Zai zama idan ka taɓa ba za ka yi tunanin ma cewa wannan wurin a jikin wannan screen ɗin zai lankwashe ba. Anya za ku yi haka? Sannan kuma suka ce idan aka buɗe wannan wayan, zai zama shine wayan da iPhone suka taɓa yi the thinnest phone a duniya gaba ɗaya. Zai zama shine waya lafaifai da iPhone suka taɓa yi a duniya gaba ɗaya. Ko iPhone Air ma bare kai shi wato zama siriri lafaifai ba. Sannan kuma it's obvious, saboda ya kasance kamar wayoyi guda biyu ne aka haɗa, to zai kasance yana da batirin da ba a taɓa samu a jikin wani iPhone ba. Sannan kuma ga deal breaker ɗin wa wasu iPhone users ɗin. Zai kasance shine farkon wayan iPhone over a decade da bai da Face ID. Saboda Face ID component da na yi bayani a video na Face ID ba zai samu ya shiga jikin wannan device ɗin ba, saboda device ɗin zai kasance lafaifai ne. Hakan ne ya saka za su kara komawa Touch ID, ma'ana dai side mounted fingerprint. Sannan kuma sun ce za a samu kyamara guda biyu ne kacal a bayan, wanda za su kasance 48 megapixel wide da kuma 48 megapixel ultra wide. Sannan kuma tunda ba kyamara uku ba ne, zai kasance babu telephoto zoom kenan. A rumour dai an ce za su kai wannan wayan a September shekarar 2026, ma'ana dai next year 2026 kenan. Sannan kuma zai zo da price tag na $2000. Shin ya dace da kuɗinsa kuwa? Sannan kuma wani rumour nan shine wannan Dynamic Island da yake jikin iPhone 17 series ɗin zai kasance kaɗan ne a iPhone 18 series na 2026. Sannan kuma rumour ya nuna ma kan cewa a 2027, wato iPhone 19 kenan, zai kasance babu ma Dynamic Island, saboda zai kasance under screen ne gaba ɗaya abun. Ma'ana zai kasance zai baka full screen user experience. Me kuke tunani ne? Shin Apple suna innovation ko kuma yaya? Ku rubuta mana a comment section. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.